أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu albarka, masu sauraron wannan tasha ta Markazin Tarbiyya Islami, fatan alkhairan Allah masu yawa a gare mu, tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Sannan ina yi mana sallama, sallama da Allah subhanahu wa ta'ala ya gatanta mu da ita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake haɗa mu a wani sabon shiri a cikin jerin shirye-shiryen wannan tasha, shiri mai suna Ina Mai Son Gyara. To kuma yadda kuka sani, wannan shiri yana neman duk wani mai son gyara saboda ya zo ko kuma a tunasar da shi cewar in dai mutum gyara yake so, to ga hanyar da zai iya bi ya gyara kansa sannan ya gyara waninsa. Ba wata hanya wadda mutum zai sami gyara, gyara ya zama gyaran gaske, hanyar da mutum zai samu saiti kuma ya iya saita wanda yake ƙarƙashinsa idan ba hanyar tarbiyyar addinin musulunci ba. Tarbiyyar addinin musulunci ita ce hanya ta farko ta ƙarshe, wato idan mutum gyara yake so. Naka tarbiyyar musulunci ita ce maslaha ga ɗan adam. A duk lokacin da aka tarbiyyantar da mutum a tarbiyya ta musulunci, to a lokacin ne zai zama mutum wanda zai zama amfano a karan kansa, kuma ya zama amfano ga dukkanin al'umma, ya zama amfano ga addininsa na musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaka, ya tabbatar da mu akan tarbiyya ta addinin musulunci, amin. To ƴan uwa masu son gyara, yau wani hadisi za mu karanta, hadisin da subhanallah duk wanda ya san hadisin ko ya yi shekara 100 da sanin shi, ranan da ya buɗe littafi ya gan shi ko kuma ya ji a wajen bakin wani ya ambace shi, sai hankalinsa ya tashi kuma ya ji a ransa kamar bai taɓa jin wannan hadisi ba, saboda girman sha'anin magana da take cikin ta ƙunshi wannan hadisi. Wannan hadisi daga sahabin Annabi alaihi salatu wassalam Ma'aqil bin Yasar, Allah ya ƙara masa yadda da dukkanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyya yamut yawma yamut wa huwa ghashin li ra'iyati illa harramahu Allahu alaihi aljanna. Subhana rabbi. Muslim ya fitar da wannan hadisi. Wato ma'anar hadisin shine Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa babu wani bawa da Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi wani kiwo ya mutu, wato a lokacin da ya mutu alhalin yana mai algus a kiwon da ya aka bashi, face Allah maɗaukakin sarki ya haramta masa shiga aljanna. La ilaha illallah. Subhanallah. Wannan abun tsoro ne ‘yan uwa. Dukkaninmu masu kiwo ne, kuma mun san ma'anar me algus. Idan aka ce algus, ana nufin a haɗa abu mai kyau haɗe da mara kyau. Ba wai mara kyan ne kawai shi shi kaɗai ba, a'a, a haɗa abu mai kyau da mara kyau. Wannan abin da muka sani a harshen Hausa shine algus. Yanzu kamar misali, kamar subhanallah, kamar kenan ha'inci. Yanzu kamar muna maganar irin kamar ana kiran waɗanda suke sai da irin abin da ya irin kamar nau'in abubuwan da ake aunawa, waɗanda suke irin dabara za su saka manya-manyan a sama, kamar masu irin sai da kayan miya. Idan suka tashi awo za su saka manya-manya a sama, sai su ɓoye kuma raunanan marasa kyau a ƙasa. Wannan algus ne, saboda sun haɗa abu mai kyau haɗe da mara kyau. To mu tuna wannan kalma ta algus, wanda fa kenan yayi abu mai kyau ya haɗa shi da mara kyau. Subhanallah. Ma'ana ba a halin jahilci ba, amma kamar wanda suke irin wannan ha'incin, kamar masu sai da kayan miya, masu sai da kayan irin abubuwa haka, ai suna sani, ba wai ba su sani ba ne, ba wai ma'ana wai cewar irin ba yi suka yi ne da rashin sani ba, a'a suna sani, deliberately suke yi saboda me? Su cuci mutum, su ha'inci mutum, su yi wa mutum algus. Abinda nake so mu fahimta ‘yan uwa, kalmar ita kanta algus, saboda kafin na zo bayani sai mu fahimci cewar menene aikinmu a yau. A haɗa abu mai kyau da mara kyau, subhana rabbi. Wannan hadisi yana magana akan cewar wanda aka bashi kiwo sai ya algus a cikin kiwonsa har kuma ya mutu, wato yana kan wannan algus ɗin bai tuba ba, ya warware, ya daina wannan algus, ya gyara abin da ya ɓata, ya mutu ya haɗu da Allah akan haka, illa haramahullahu alaihi aljanna. Wannan abin tsoro ya isa. Yanzu abin da za mu yi magana da shi, kun ga kamar misali kiwo, shugabanni sun haɗa da masu kiwo ne su ma, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam yake magana a cikin hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda, yake cewa ala kullukum ra'i, ya ce ku saurara, dukkaninku masu kiwo ne, wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kuma dukkaninku ababen tambaya ne akan abin da aka baku kiwo. Sai ya zo ya dalla dalla kuma sai ce shugaba mai kiwo ne, kuma abin tambaya ne akan abin da aka bashi kiwo. Sai ce mu namiji mai kiwo ne, ma'ana ga iyalin shi, kuma shi ma abin tambaya ne ga abin da aka bashi kiwo. Haka ma mace mai kiwo ce a cikin gidanta da 'ya'yan mijinta, kuma abar tambaya ce ga abin da aka bata kiwo. Sannan Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa haka ma bawa mai kiwo ne ga dukiyar mai gidan shi, wato wanda ya mallake shi, kuma shi ma abin tambaya ne akan abin da aka bashi kiwo. Don haka kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkaninmu masu kiwo ne. To wannan muna magana ne a ɓangaren tarbiyya. Mahaifi an bashi kiwo, mahaifiya an ba ta kiwo. To abin da ya kamata yanzu mu fahimta, menene algus? Yaya mai tarbiyya zai yi algus?
A cikin tarbiyyar da aka bashi, saboda shi mai kiwo ne. Me algus ɗin da zai yi? To abin da aka bawa mai tarbiyya, duk mai son gyara, tarbiyya wajibi ce ga duk wanda ya imani da Allah, ya imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ya imani zai haɗu da Allah, ma'ana ya imani da ranar lahira. Saboda haka duk mutumin da aka bashi tarbiyya, Allah subhanahu wata'ala ya wajabta masa tarbiyya ne, ba wai zaɓin shi ba ne. Afwan, duk mutumin da aka bashi iyali an wajabta masa tarbiyya, ba zaɓin shi ba ne. Ba zaɓi aka bashi ba akan cewar idan ya ga dama ya tarbiyya, idan kuma bai ga dama ba kawai ya basu haka. A'a, wajibinsa ne. Menene dalilin wannan ayar da na faɗe shi ta waccan sati? Allah subhanahu wata'ala yake cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Allah yana kiran waɗanda suka yi imani da shi su kare kansu, su tseratar da kansu, su tseratar da iyalansu daga wuta. To idan mun tuna, na yi magana akan cewa lokacin da wannan aya ta sauka, Annabi alaihi salatu wasallam wa sahabbai, Allah ya ƙara musu yarda, bayani. Sayyidina Umar bin Al-Khattab, Allah ya ƙara musu yarda, da shi da sauran sahabban Annabi mu alaihi salatu wasalam, sai tambaya Annabi alaihi salatu wasalam, ya ce: ya Rasulullah, mu mun san yanda za mu kare kanmu daga wuta, to ya za mu kare iyalanmu daga wuta? Sai ce: ku umarce su da abin da aka umarce ku, kuma ku hana su abin da aka hana ku. To idan muka duba wannan aya da abin da take nuni da abin da take karantarwa, kenan ashe wajibi ne akan wanda aka bashi kiwon tarbiyya ya umarci iyalansa, ma'ana matar shi idan namiji ne da kuma 'ya'yan shi, akan abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarce shi. Kenan tun lokacin da suka taso, kafin su kai su ma matsayin da za su umarci wasu, kafin su kai su yi ilimi wanda za su fahimci cewar Allah ya umarce su da kaza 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 kaza, Allah ya hana su kaza kaza kaza, wajibi ne ya zama cewar iyaye sun umarci iyalansu akan cewar ne kada ku yi wannan, Allah subhanahu wata'ala ne ya hana ku, ku yi wannan, Allah subhanahu wata'ala shine ya sa ku yi wannan. Shine tarbiyya. Saboda haka duk lokacin da mutum bai yi wannan ba, ku fahimci maganar algus, duk lokacin da mutum bai yi wannan ba bilkulliya gaba ɗaya, to ba wai magana algus yayi ba, kawai bai yi abin da aka wajabta masa ba. Idan kuma yayi algus a cikin abin da ya, to shine wannan abin da muke magana. Wanda bai yi ba gaba ɗaya, shi matsayin shi daban ne, ba ma a zo kan shi ba. Wanda kuma ya haɗa, kamar misali ya algus a cikin abin da yi, to da shi ake yin magana. Shine wanda Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa babu wani bawan da Allah subhanahu wata'ala zai bashi wani kiwo ya mutu, wato har lokacin mutuwarsa yana mai algus akan abin da aka bashi kiwo, bai tuba ba, bai gyara ba, illa haramahu Allahu alaihi aljanna. Da shi ake magana. In muka duba muka gani, to sai muga cewar ta wani hanyoyi iyaye suke algus. Iyayen da ba sa tarbiyya, wannan mun ajiye sa gefe. To iyayen kuma da suke attempt ko kuma suke magana, suke claiming a cikin bakin su cewar a harshen su, ko ce a leɓen su, suke cewa suna yin tarbiyya, da su muke. Yaya mutum zai yi algus? Saboda wannan hadisin abin tsoro ne. Wallahi al'azim, yan uwa, mu ji tsoron wuta, mu nemi tsari da ita. Wallahi duk lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya tsoratar da mutum da wuta, to wannan aikin da ya tsoratar da kai shi, ka rabu da shi, kai nesa da shi, ka nemi taimakon Allah ya taimake ka akan kada ka aikata shi.
Saboda wuta ba abin wasa ba ne, ‘yan uwa. Wuta fitina ce, wuta musiba ce. Ɗan wuta ya gamu da gamansa in ya shiga wuta. Wuta ba ta da kyau. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah kai mana tsari da ita. To idan muka yanzu za mu ɗauki ciwar hanyoyin da iyaye suke algus, insha Allah shi zan ta magana a kai, saboda fatanmu Allah ya mana tsari da faɗawa cikin fushin Allah mu shiga wuta. Allah ya mana tsari kada ya samu a cikin masu yin algus. Kamar yanzu misali, farkon abin da iyaye suke fara algus a cikin tarbiyya shine saka yaro makaranta. Lokacin da iyaye suka tashi bayan Allah subhanahu ta'ala ya ba su kyauta, ya yi musu karamci da 'ya'ya, sai su ɗauki ɗansu yana yaro shekara 3, wani lokaci bai kai shekara 3 ba, shekara 2 da rabi, shekara 3, shekara 3 da rabi, shekara 4. Yawanci waɗanda suke kaiwa ma shekara 4 ba su saka 'ya'ya a makaranta ba, za ka ga cewar su daban ne. Amma masu kwaɗayin sai an yi wannan karatun na sana'a, tun shekara 3 yaro yake karatun sana'a. Masu kwaɗayin dole sai an yi karatun boko tun a waɗannan shekarun, a wannan shekaru shekara 3, wani lokaci ma ba su ƙarasa shekara 3 ba suke kai su makaranta. Lokacin da suka kai su makaranta, kuma aksarin masu irin wannan kwaɗayin, masu wannan burin, masu wannan plan ɗin, yawancinsu makarantun da za su ɗauki 'ya'yansu su kai su ba musulmai ba ne. Wannan babban algus ne. An baka yaro musulmi, in ba ku manta ba a cikin wannan shirye-shiryen a jerin na yi magana akan cewar Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa kullu mauludin yuladuhu ala alfitra. Kowane yaro, kowane abin haihuwa ana haihuwarsa ne musulmi. An baka yaro musulmi a cikin tsarin addinin musulunci na tarbiyyarsa, tun yaro yana shan mama, malaman tarbiyya suka ce mahaifiyarsa za ta dinga laƙana masa kaɗaitakar Allah. Kafin ya fara, kafin ma ya wanye da fuskarta, ma'ana kafin ma ya fahimci fuskarta, lokacin da yake kallonta, kafin ya bambance irin, saboda yaro akwai time ɗin da yake bambance, ya ta kallon mahaifiyar shi, ya ta kallon waɗanda suka ɗauke shi, saboda yana so ya differentiating wace ce mahaifiyar tashi. To kafin ma ya bambance a wannan lokaci, da zarar yana kallonta, tana laƙana masa kalma ta shahada, tana laƙana masa kalmar la ilaha illallah. Subhanallah. Kenan tana ƙarfafar abin da ya zo da shi. To ba a yi wannan abin ba. Yaro ya cika shekara 3, an ɗauke shi an damƙa shi a ina? An damƙa shi a wajen arna. Fi yawancin masu burin 'ya'yansu sai sun zama wasu a nan gaba, ba sa kai 'ya'yansu aksarinsu makarantun musulmi, ba sa kaiwa, saboda musulmai ba su iya ba, musulmai ba su iya jagwalgwalan turanci ba. So yake a jagwalgwala shi da turanci, a jagwalgwala zuciyarsa, a jagwalgwala tunaninsa. Subhanallah. Da haka a wannan lokaci abin da za mu yi tunani, an kai yaro, kuma su ma masu makarantar saboda su burge ma iyaye, su riƙe iyaye, su kama iyaye hannu biyu, babu inda za su matsa sai su. Saboda haka sai su ɗauko manya-manyan arna a wannan lokacin, su ne masu rainansu a wannan pre-nursery, su ne masu rainansu, su ne waɗanda za su kula da su, su koyar da su a wannan lokaci. Yanzu maƙiyinka zai iya taimakonka akan amfanin da Allah subhanahu wata'ala ya baka. Maƙiyinka zai iya taimakonka akan ka samu riba a kadarar da Allah subhanahu wata'ala ya baka. Wannan shine farkon ha'incin da iyaye suke, wasu daga cikin iyaye suke yi. Wannan tasirin makaranta, a ɗauki yaro a damƙa wa arna a matsayin iyayensa suke, saboda malamai suna da tasiri a wajen yaro. Wani lokaci tasirinsu sai ya fi tasirin mahaifiya, musamman ta mahaifan yanzu, iyayen yanzu.
Iyayen yanzu ba sa son wahala, musamman idan irin gida da wadata. Za ka ga hatta wani lokaci kwana da yaro ba a yaye shi ba, wani lokacin mahaifiya ba ta kwana da shi, yana wurin 'ya aiki, zai yi na a wurin 'ya aiki. Wani lokacin aka kamata da shi irin za ta yi awanni da shi da dare, kawai za ta ba 'ya aiki ta je ta kwanta da shi. Wasu ma in suka isa wuyansu ya girma, kafirai suke ɗaukowa 'yan aikin ma su riƙe musu yara. Kowa ya san wannan. Yaron ki yayi na a wurin a makaranta, ya dawo yana tare da mai aiki, ke kina can kina kallo, kina can kina chatting, kina can kina bacci. Subhana rabbi. An kai shi makaranta, an damƙa shi, 'yan ajin su mafi aksarin su akwai arna daban-daban ga suna. Duk lokacin da ya magana, muna tunanin cewar idan yaro a lokacin yaro abin yaro idan ya tashi abin da yake buƙata a sanar da shi mahaliccin shi shine abincin shi. Da zarar zuciyar nan ba a saita ta akan abin da aka haife ta akai ba, shikenan tana fara lalacewa, ta karkace, ta tsatsa. To sai an yi da gaske, sai an yi da gaske tukunna. To duk kalmar da zai ji ba kalma ce wacce Allah ya yarda da ita ba. Duk kalmar da zai ji ba kalma ce wacce Allah ya yarda da ita ba, ba kalma ce wacce Allah yake so ba. Haka yaron nan zai tashi, ko kuma yarinya ta tashi, ta kai tsawon wani lokaci har su zo su yi wayo. To wai kuma sai a zo kuma sai a ce ne wai za a sa su wai islamiyya, ko kuma za a kirawo malami ya zo gida a koya musu islamiyya. Bayan kayan da suke sawa su tafi makarantar boko kaya ne na daban wanda ya saba wa tarbiyyar musulunci. Wani lokacin mace a mai da ita namiji. Wannan kuwa a ƙa'idar tarbiyya jinsiya wannan ba a yin wannan. Musulunci ya hana mace ce kamanceceniya da namiji, ya hana namiji ta yi kamanceceniya da mata. Kuma shine tsarin tarbiyyar da za a ɗora yaro har ya tashi ya zama mukallafi, ma'ana shari'a ta hau kansa, shi ma sai ya ɗora akan wannan abin, shi ma ya ɗora wani. Ba a bari su rufe kansu, duk da cewa a lokacin ba wajibi ba ne idan yarinya mace ce ta rufe kanta, amma tarbiyya ce. Dubi yadda yaran mu yanzu suka zama. Wannan tarbiyyar, muguwar tarbiyyar da suka tashi da ita, ta yi tasirin da ko me za ka yi musu ba za su canja ba, sai dai idan shirya ce Allah subhanahu wataala ya nufe su da ita. Daga algus ɗin iyaye ne. Ta je islamiyya, ta je makarantar boko, kayan da ta sa daban, ta haɗu da arna. Nan kuma sai da lokacin islamiyya sai a ɗauko wani ɗan Ustaz sai a kawo gida kuma a ce ya koya musu karatu. Saboda haka sun ga har cikin gida ya zo, sun gan shi da alaman wai a'a ba wai irinsu ba ne, saboda haka su yi rashin kunya, sai kuma shi kuma yana lallaɓa saboda me, saboda maybe iyayensu ko me, ko kuma idan aka ɗauke su aka kai su makaranta, an saka musu nan kuma hijabin islamiyya, can kuma ga yanayin yadda suke. Tun suna yara an fara rikita musu tunaninsu, an fara ɗora su akan tunanin cewar haka ake rayuwar, kala-kala ce rayuwar, ba kala ɗaya ba ce. Kenan wani lokaci za ka yi waccan sifa, wani lokaci za ka yi wannan sifa. Kenan tun a wannan lokaci yara sun zama 'yan kansu, an ɗora su akan su zama 'yan ganin dama. Sai an ga dama ake bin addini. Bin duniya shine kawai abin da mutum zai saka a gabansa. To wannan yana da ɗaya daga cikin algus. Wannan muna magana ga iyayen ma fa da ake islamiyya. Sannan bayan wannan can makaranta ta boko, malamar su arniya ce, ba mamaki kayan da take sawa rabin ta tsirara ne, gashinta a waje, ta buɗe bakinta ta hamma ha ba ta rufe ba. Bayan Annabi alaihi salatu wasalam ya umarce mu cewa idza tasa'aba ahadukum, idan ɗayan ku ya hamma, falyumsik bi yadihi ala fihi, ya kame bakinsa da hannunsa, fa inna shaytana yadkhul, Domin shaiɗan yana shiga. Idan mutum ya hamma bai rufe bakin shi ba, shaiɗan shiga yake. Ba kuma mutum ba shi da wani maƙiyi a duniya kamar shaiɗan. An tunsu ta hamma ha ba ta ba, shi a ina zai hamma ya rufe, ko ita a ina za ta yi hamma ta rufe? Nan kuma ya zo wajen malamin islamiyya shi kenan. Ita kuma malamar islamiyya ko malamin islamiyya ya yi shiga irin doguwar shiga. Malama ta saka hijabi ko kuma shi namiji ya yi shiga ta kamala. An rikita wa mutum tunani. Wannan shine algus. Farkon algus ɗin da iyaye suke yi su ta da 'ya'yansu akan gangan, akan fake ɗin rayuwa, akan rashin sanin Allah, akan tifka da warwara, akan rashin takamaiman menene ma addini. Wannan shine farkon algus ɗin da iyaye suke yi. Tun daga nan algus yake farawa. Saboda abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarci iyaye su kare kawunansu, su kare iyalansu daga wuta. To yanzu hanyar da iyaye suka bi suka saka yaro tun kafin shekara 3 ko shekara 3 shine hanyar da za su kare shi daga wuta? Mu abin da muka fahimta, ilimin boko ilimi ne na sana'a. Ilimin boko mutum zai yi shi ne saboda ya samu wani profession wanda zai samu sana'a shi ta halal. Ita kwa sana'a ta halal amfaninta shine za ta taimake ka akan yadda za ka yi ka ba Allah subhanahu wa ta'ala, saboda dama dan bauta aka halicce ka. Za ta taimake ka ka ci halal ɗinka, ka saka halal, ka taimaki mutane da halal, kuma ka riƙe waɗanda suke ƙasanka da halal. Shine abin da yake yi. Haka sana'a take yi. To ita sana'a ashe kenan sanadi ne na me yanda mutum zai iya rayuwa. To idan ku aka ce yanzu subhanallahi yaro tun kafin shekara 3 ko shekara 3 za a kai shi inda zai koyi sana'a. Tun daga lokacin yana koyar sana'a har ya kai wani lokaci na shekaru masu yawa, sannan a ce ya gama koyon sana'a. Wannan ai ba a yi mishi adalci ba. Mutum bai yi aikin da aka sa shi yi ba. Tun daga shekara 3 ake koyon sana'a. Wannan ba ƙaramin gurguwar shawara ba ce. Abin da ya kamaci iyaye lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya arzurta su da ya zama wajibi ba kamata ba. Lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya arzurta su da 'ya'ya, farkon abin da za su fara ɗora su, su kafa su, su yi musu foundation, su yi musu ɗakin da shi shine me su san Allah, su ɗora su akan tarbiyyar addini. To suna cikin yin hakan ba a hana su su sa su a hanyar da za su koyi sana'a ba. Da haka idan muka lura wannan yanayin da ake yi a rayuwa, mutum ya dogara da cewa dole dabarar shi da ƙarfin shi ita ce za ta ba wa ɗan shi. To don haka Allah subhanahu ta'ala dubi yanda ya mai da kuma yanayin dukkanin effort ɗin da mutane suke yi akan neman karatun duniya. Yaro ya halarci tun daga pre-nursery har ya tafi SS, ya yi SS3, amma sha Allahu lokacin da zai rubuta takarda sai an bashi sata, sai ya yi satar amsa tukuna zai iya rubuta wannan jaraba ta fita. Wannan yana nuna cewar babu albarka a cikin wannan, babu albarka a cikin wannan effort ɗin da mutane suke yi. Sannan bayan wannan mutum ya zo ya gama wannan secondary level ɗin, ya zo ya tafi university level, ya yi ya gama komai, maganar aiki kuma ta zama me, ta zama babu maganarta. To yanzu ai ya kamata mu yi hankali. Abin jin tsoro shine idan yaro yana cikin within waɗannan shekarun Allah subhanahu ta'ala ya karɓi abinsa, me mahaifi zai ce da Allah? Me mahaifiya za ta ce da Allah? An ba shi kiwo, subhanallah, wa huwa ghashin ala ra'iyati. Me zai ce wa da mahaliccin shi?
To waɗannan fa wanda ne bayani, waɗanda suka yi algus kenan, waɗanda kamar suka haɗa mai kyau da mara kyau. Aka je islamiyya, aka je kuma ta arna. Aka fawwala wa arna, aka wakilta arna akan cewar su ne wanda za su raini yaro, su ne wanda za su fara koyar da shi ya saba da ɗabi'unsu har izuwa ya tashi, sannan kuma zai yi islamiyya. To akwai waɗanda kuma sun wakilta arna akan 'ya'yansu, amma babu maganar islamiyya, kuma suna kiran kansu musulmai. To wannan hatsarin kuma ya ma fi ƙarfin magana kenan. Don haka insha Allahu zan dinga kawo daki-daki a ina mutane suke algus wajen tarbiyyar 'ya'yansu. Wanda yake da rabo zai daina. Domin da yawa daga cikin musulmai za su ce, to mu in muka kai wa musulmai 'ya'yanmu yawanci su ba su iya turanci ba, turancinsu ba shi da ƙarfi, mu kuma mun san yaron ya tashi da turanci, tunda turanci kenan aka aiko shi ya koya, turanci aka aiko shi ya koya. Ba mu sani ba cewar ka nemi wanda zai taimake ka akan wannan aiki da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora maka. Wallahi har idan ka samu, idan yaron ka zai mutu tun da aka haife shi ya rayu har ya mutu bai iya faɗar kalma ɗaya ta turanci ba, wallahi la'azima alkhairin ka ne. Wanda zai taya ka wannan aikin, in mutum ya yi imani da lahira, ya yi imani da wuta da aljanna, ya samu mutum ɗaya a cikin duniya, mutum ɗaya ƙwallin ƙwal wanda zai iya taimakonsa akan tarbiyya, wallahi al'azimu da ya yi hijira ya je ya zauna da shi. Saboda dukkanin shirman rayuwar duniya idan aka yi aka gama ta, mutum zai san menene a ranar da Allah subhanahu wata'ala ya aiko masa mala'ikun da za su karɓi ran shi. Komai ya riga ya manta abin da yi, amma kuma yana nan a rubuce. Komai ya manta yayi, amma kuma Allah yana nan, yana nan ta irin yana da record ɗin shi. Da haka ‘yan uwa, wannan hadisi mu sa shi, mu laya da shi, mu sa shi a cikin zuciyar mu, sannan kuma mu laya da shi. Wato muna jin ɗuminsa a cikin zuciya, kuma da zarar duk motsin da muka yi muna ganin shi mun yi laya da shi. Ba wai nufi na wai a yi layar ta gaske ba, ina nufin ya zama cewar baya rabuwa da tunaninmu. Ko da yaushe muna hasko shi a cikin ƙwaƙwalenmu, muna kallo shi da idandunan mu na zuci. Bari na maimaita. Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa babu wani bawa da Allah subhanahu wata'ala zai bashi wani kiwo ya mutu, a lokacin da ya mutu alhalin yana mai algus a wannan kiwon da aka bashi, ma'ana bai tuba ba, bai gyara ba, ya mutu ya samu Allah a haka, illa haramahu Allahu alaihi aljanna, face Allah ya haramta masa aljanna. Yan uwa, ina fatan waɗanda suke cikin masu yin algus, maza maza mu koma ga mahaliccinmu mu tuba mu gyara. Allah mai karɓar tuba ne. Kada mutum ya kuskura mutuwa ta zo masa alhalin ya riga ya yi algus a cikin kiwon da Allah subhanahu ta'ala ya bashi. Nan da nan mu gyara. Waɗanda suka yi algus a ɓangaren makaranta su gyara. Insha Allahu mataki mataki duk abin da aka zo aka faɗa maka aka ce algus, gyara shi, baka san lokacin da mutuwa za ta zo maka ba. Allah subhanahu ta'ala ya dace da mu. Wallahu ta'ala a'lam, wa nisbatul ilmi ilayhi aslam, wala hawla wala quwwata illa billah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.